Yan uwan ango ne, amma na ga kuma ba ku murmushi ba. Yana da kyau a ce in ga kuna murmushi, kuna ɗan takawa, ban ga kuna rusayawa ba, ban ga ana shigowa damuwa ba, ana nuna murna, ana shigowa cikin nishaɗi a 'yan uwan amarya. Mr. DJ, background music. A daidai wannan lokaci ango da amarya kenan. Wa ya tsaida su? Wa ya tsaida su? Da Allah ku bari man wannan abun. Haba malam, mun tsara abun ba muna kwabarin ba. Ango kenan da amaryarsa. Ango kenan, Allah sarki kenan. Yau ranar shi ce ga ango. A daidai ta sawo. Ga ango ga kuma amarya. Ango, kada ka sami wurin zaunawa. Ka tsaya nan daga dama. Amarya da wannan. Ango kenan, Alhaji Abba Zango da amaryarsa Amina Mama. Da Allah ta ba mu wannan ango da amaryarsa. Ban ji ƙarar tafin ku ba fa. Ango, ya dace ka yi murmushi wanda baka taɓa irinsa ba a wannan rana domin in ji daɗi. Kun ga murmushin ango ko? Amarya, zan so in ga da dai cewa kin lulluɓe zuwa gobe insha Allah kamar yanzu kin zama matar Alhaji Abba Zango. Da Allah a sake taɓa mu ango nan da amaryar nan. A malam ango, dan daga hannunka sama na dama. Ga ango ya daga hannun shi na dama, amarya dan daga hannunki na hagu. Dan daga hannunki na hagu. Ango ne tsaye da amaryarsa. Da Allah ina neman ɗaya daga cikin abokanan ango ya zo a wannan wurin. Ina buƙatar abokin ango wanda ya isa isasshe. Ina kawar amarya guda ɗaya? Gashi ni ke neman ku baka kusa. To na yadda ango ya shirya da abokansa, amma kila amarya da ƙawayenta ba su shirya ba, haka ne? To amarya, kada fa maku yi tun yanzu. Na ɗaya. Don Allah, ya sunan ki? Ba Allah, ya sunanka?
Alhaji Hafiz.
Alhaji Hafiz da kuma Zainab su ne waɗanda suka zo a wannan wuri a matsayinsu na waɗanda suka zo ta ƙawayensu, abokanansu murna. Alhaji Hafiz, sai ka ba mu attention, duk mai magana da kai a daidai wannan gabai Bai dace ka saurare shi ba, muna coverage wannan abin ne, amma dai ango za ka iya zama shikenan. An samu problem, next time sit down. Ango zai iya zama. Your attention is highly needed. Sa'a Global Multimedia, in muna program kun kawo mu, to muna sa attention na ku. Amarya za ki iya zama. Thank you very much. A tafa masu, a tafa masu. Muna ɗaukar bidiyon, za ku je bayan biki ku kalla ne. Eh, thank you very much. Eh, ka san mu masu wani sai ne yanzu mun cika zuwa mun ce za mu ɗau hoto. Eh, muna da masu hotuna. To, thank you very much. Mun gode, mun gode. Masu
Zamaninki ne amarya, lokacinki ne amarya. Za kai ki ɗaki yau muna ta miki ban kwana. Ga iyaye ga ƙawaye haɗuwar mu sai wata ran.
To action mana.
Lokacinki ne amarya, zamaninki ne. Za ki je gidan mijinki don kiyo zaman aure. Ga iyaye nan da ƙawaye suna ta ban kwana.
Eh, lokacin ki ne amarya, zamanin ki ne. Za ki je gidan mijinki don kiyo zaman aure. Ga iyaye nan da ƙawaye suna ta ban kwana.
Eh, lokacin ki ne amarya, zamanin ki ne. Za ki je gidan mijinki don kiyo zaman aure. Ga iyaye nan da ƙawaye suna ta ban kwana.
Lokaci abokin tafiyar mu haka ne.
Amarya.
Taka sannu ga iyaye masu kai ki ne.
Amarya.
Can gidan mijinki tun da mallakin ki ne.
Amarya.
Kin aminta ya aminta kar da kun yi ban kwana.
Lokacin ki ne amarya, zamanin ki ne. Za ki je gidan mijinki don kiyo zaman aure. Ga iyaye nan da ƙawaye suna ta ban kwana.
Dare yayi. Kamata a ce mahaifiyar amarya ta shigo wannan ɗaki. Ran ta daɗe haka. Muna maki barka da shigowa. A lokaci yayi da ya kamata ku waɗanda kuka yi ashobe kun zo kun wait. A ina ango? Kai fara aka nuna jin daɗi gaban masoya kake abun ma ban mamaki da burgiya ga mahaifiyar amarya ta ce yaron nan da ilimin shi dan boko ne kuma an ce akwai addini, kai na yadda dai a bashi mama. Allahu akbar kabir. Ashe ta ka ba dare kana tura mai yaron nan test, sai a ce Alhaji ya ce zai aiko da Kaduna, ta ce wallahi ban so. To wallahi shi wannan yayi allura ba mu hata ke rashin lafiya, amma likita ne. Eh, ga allura ga hoton shi ba yaro dan likitoci kuma mai ilimi. Allah ya saka da alkhairi. Bismillah.
كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Karkashin izininka, na sani cewa kowa na so ya kashe wai ita ce ko ba ita ba ce. To don haka muke so za a buɗe wannan fuska ta wannan amarya, amma muna so mu ji shin za ka iya biya? Ka shirya? Ango ya ce a shirye yake. To lokaci ya yi da ya kamata in gayyaci ainihin wannan ango a yanzu in mai da abin magana bakin hannunsa, muga hannun shi na motsi da nawa ne za a iya buɗe wannan fuska ta wannan amarya kuma ya biya, duba da cewa mallakinsa ce insha Allah zuwa gobe. Kuma me ya faru kuma me za a yi, na san ba za a gaza ba.
Nawa ta faɗa?
To, ranke daɗe amarya, kina da farashi na wannan fuska? Eh? Ta nuna ka kaɗa kai alamun a'a. Ma'ana duk yadda kai tana so ta ga iya jinjina nauyinka, shin alhajin ne ko alhajiji ne? Yanzu kai muke so mu ji kuma mu gani a ƙasa.
Fiddo mu shaida wa duniya cewa an buɗe fuska wannan baiwa Allah da abin da shi ne kai kake ganin kayi a wannan wuri.
Kuɗin na wurin mai riƙon su, Alhaji Abdullahi Umar Musa, a kira shi ya ba da bandar ruwa.
Alhaji Abdullahi Umar Musa idan yana wannan wuri, bismillah. Alhaji Abdullahi Umar Musa, muna neman ka a wannan wuri. Aka buɗe bai yi tsada ba, amma ana so a wannan wuri kai ne za ka fanshi ango, ka yi kyauta mai tsoka wani al'umma su shaida akan buɗe wannan.
Haka muka yi da ayi. Amarya, kana ji? Amarya, kana ji? Yawa. To shi kenan, amarya, nawa amarya take?
Amarya ba ta sa kuɗi ba, ta ce tana so ta ji nauyi. Ina da abin cewa? To nawa za ku siyar?
To da mutunci da komai?
Hmm?
Dala 100.
Dala? Wai dama nan program ɗin a dala ne za a biya? To kai ango, a dala za ku sai fuska, ni aka biya ni a naira? A ɗin da aka yi kamfanin Sa'a Global Multimedia da naira na gan shi. Dala 5,000. Abinda za a yi, Alhaji Abdullahi, ina so ka saka hannunka aljihu ba tare da kowa ya san me ya faru ba. Wannan ta ce dala 5,000, ka ciro abu mafi tsoka, ni in gaya ma masu kallo da saurare, shin dala ce ka ba da ko sefa ce ko kuma pound ne ka ba da? A ina ga 'yan kallo kuna shaida ko? To ga yanan dai za a buɗe fuska wannan amarya. To ya ce ko a haska su da kyamara, a haska su da kyamara waɗannan kuɗin, a haska. Kin yadda ko? To jama'a, bandar ne, wallahi tallahi bandar ne. Amaryar nan ta yi goshi. Allah saka da alkhairi. To ango, za ka iya buɗe fuska amaryarka da kanka. A masu bidiyo coverage na gani suna ɗaukar ka domin taya murna a wannan rana. To sai ka iya kallon al'umma ka ɗaga masa hannu. Amarya, ki yi ma angon, kalla angon ki mana, ki kalle shi. Eh? To alhamdulillahi. A Mr. DJ, ka shirya? Mr. DJ. Akwai waƙa ta amaryar nan da ango. Ita. Thank you. A ango da amaryarsa, wannan kamfani na Sa'a Global Multimedia sun zo masa da tsaraba ta waƙa.
Mamar amarya a dole in miki murna. Hajiya Hafsat bani wuri na zauna. Daga Abuja a yau kika zo Katsina. Dan bikin yarki yau mun miki murna. Mama gun amarya Hajiya Hafsat Abuja. Bayan ango na nuna murna. Baban Zayyana yau ya nuna murna. Baba Farfesa Sama'ila ya yi murna. Ga baba ta yi murna. Ga babba kyaftin ita ma ta yi murna. Anti Maryama ta zo nuna murna. Anti Halima ita ma na murna.
Ah, lallai rawa ta yi rawa, Allahu akbar. Eh, eh, mun gode.
Sun yi abin ya sha wasu rai, wai ya haka ne, wanka ya kuka yi, ko ya kuka ga.
Thank you, thank you, thank you, thank you. Idan har ba zuwa idan ya lika masa wani abu ba, tako ne na iyayen amarya, iyayen ango kuma ku shirya. Ga mahaifiyar amarya nan za ta taso, da Allah a taba mata, a yi haƙuri. Mama amarya, bismillah, a yi haƙuri, an jima za a yi hoto. Afuwan, sai ba da Imrana, afuwan, an jima za a yi. Iyayen amarya ke da wannan hili. Thank you, thank you. Balarabiya mahaifiyar amarya kenan, your daughter known as Aminat Mama, with her husband, inshallah, to be wedded tomorrow at Jumat Mosque. Iyayen amarya kenan za su kasance, iyayen ango sai ku zama cikin shiri. Fatan kun yi canji a hannunku. Mata kace lokaci ya yi da ya dace a juya ba hoto za a yi ba wannan. Lokacin za a ɗan yi rawa, a nuna murna, a ɗan rausaya, a ɗan rausaya ba. Ina jin daɗin wannan takon, ina jin daɗin wannan takon. An gode. Ga iyayen amarya nan fa sun fashe asusu. Iyayen amarya kenan. Iyayen amarya kenan a yayin nishaɗi. Iyayen amarya kenan a yayin shagalin biki na taya amarya da ango murna a wannan wuri mai albarka. Iyayen amarya kenan, Hajiya Hafsat. Allah sarki, ranar haihuwa, haihuwa mai daɗi. Ga yana ana taya su murna, ana musu riko. Da kyau Hajjaji, da kyau Hajjaji, ya yi kyau. Aiki yana kyau, aiki yana kyau, aiki yana kyau. Ina jin daɗin wannan aiki naku. Ko shakka babu kuna nuna murna da farin ciki. Allah sarki Hajiya Hafsat, Allah ya kai mu Abuja. Mama amarya tana nuna murnarta da farin cikinta a wannan wuri mai albarka. Muna godiya mahaifiyar amarya kenan. Ga masoya, ga ƴan uwa, ita ma tana miƙa kuɗi. Allahu akbar, Allah ya saka da alkhairi.
Kai da Allah kama mana wannan abun cikin kayan sana'a ɗaya. Allah sarki inda ta ango. Mun gode, mun gode. Ina abokan ango, ƙirjin biki masu. To wai ku ne na kuka wata shiga kenan kamar irin kun dawo daga Switzerland, mutane ciki ana masa operation, Allah ya sauke. Ga 'yan jarida ga kuma likitoci. In dai ne masa sauran da nake buƙata, shi ya san irin allura da ake ma mara zafi. Anti Fadila ba ta nan? Ya dace duk inda kira mutum ya bani haɗin kai mi Hajiya Fatima, uwar gidan Alhaji Nasir. To kai ana Anti Fadila ta shigo. Hajiya Aisha, uwar gidan barista, taho daga nan. A Anti Fatima, wannan barista, barista, you are highly welcome to this event. Daidai wannan lokaci ɗan uwan ango ne a wannan wurin. Nake so ka yi ƙoƙari ka nuna ma al'umma farin cikinka da wannan rana. Ka ɗauko wani abu wanda yake kama da dirhami ko zinari ko tagulla ko kuɗin Najeriya ko kuɗin Nijar, domin ka yi kyauta mafi tsoka ga Queen Aisha, domin waɗannan masoyan su ga yadda ake tukwicin soyayya, su fahimci cewa tabbas soyayya ta cancanci kowane kalar tukwici.
Akwai account number. To barista fa kusa halin barista ya ce a bashi account number. Qur'ani har ya buɗe application, subhanallah. A koma studio gobe a buɗe waƙar nan ta amarya da ango, zan zo gobe in sanya sunan Barista Tahir. Ba wannan magana ne, dole ne wallahi. A buɗe ta Barista Tahir ka tafi next waƙa, dama babu sunan ka, za a yi ma baiti mai zaman kanshi. Ai mu in mun ci ba mu ci komi. Account number da dan na hide ta cikin hilin mutane ba ta satuwa walle ka ce ka sace ta, ko akwai haka a nan wurin. Ehe. Barista Tahir, get ready, lokaci ya da ya dace in ga alert. Wajen mai girma barista suke da jan biro da in yi rubutun da ba a so Allah ya sauke karya shi ake yi. CC kwandam kaji an ce a kai shi gidan yari ya wata 2, ko kuma kaji an ce a je a rataye. Eh, a bashi Access ko a bashi UBA. In kana son Access akwai Access, a bashi ga wanda ga tahiyyatina wa farhina li barista ma zawjata ismuha Aisha muhsinatin jayyida allazina ata li farhin wa sururan li nikahi Hajiya Amina Mama ma zawjaha wa mahbubaha Alhaji Abba Zango. Dala taba mu ango da amarya, wanda ke taya murna ko yana ƙofar gida ya taba musu. Ina ji wata tana cewa wallahi angon ya haɗu da amani, to wallahi ki riƙe shi da muhimmanci, dan wallahi wannan hancin shi ake ta kallo a wannan wurin, na lura wallahi tallahi. Ehe, to ni kuma ki aure da ba ko sisi sai baitoci, sai dai da safe in miki baiti, in za a sha shayi da rana ma in miki baiti. Gara ma Abba.
Ango da amarya. Dole duk abin da za a ce duk ya gama cewa, tun da ya gama hancin ya ce da hancin aka gani aka ce ana so, to mu ko mun shaida haka aka yi.
To bismillah. Ok, to kaji abin da ya ce. Ni na fasai ai tunda fa ya tura man kuɗi, in ya ce a ƙara ma wani baitin yi zan yi wala da larabci. Muhsinatin mama mahabubati li abba. Abba Zango yana murmushi kana farin ciki, Allah kaɗai san wani irin murna yake. Yau malam yarinya ce sama bahillata na fara kyakkyawa dan bala'in nan wanda ta samu tarbiyya wajen iyaye na gari. La ilaha illallah. Alhaji Ibrahim Yar Aduwa da Hajiya Hafsa sun yi tarbiyya. Duk da cewa ba daga baya ba, kai ma dan babban gida ne. Allah ya sani a jihar Katsina mun san irin rawar da Alhaji Abdullahi Mamman Zango ke takawa wajen kula da lafiyar al'umma. Allah ya saka mashi da alkhairi. Mu yi shi da Faransanci idan ta kama kuma musulmai. Ina ƴan uwan ango, ku zo. Ƴan uwan ango, da Allah ba da hilin nan. Thank you, thank you, thank you. Na gode, na gode. Ƴan uwan ango. A taɓa masu, a taɓa masu.